Wai jama'a, duk duniya ko akwai wanda suka san ƙasar America, kuma suka san wace ce ƙasar Yahudu, kuma suka san su waye ne munafukan ƙasashen Larabawa irin Jamhuriyar Musulunci? A daidai lokacin da Trump yake cewa ya janye kai harin da ya ce zai kai na awa 24, ya ƙara awa 44, ya ƙara kwana 5 a kai. A daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci kuma ta fara shirye-shiryen yadda za ta yi ta kakkaɓo jiragen ƙasar America, saboda sun tabbatar da cewa za a kai harin. Wato a yanzu ko Trump ko tariyai, Jamhuriyar Musulunci ta san ma'anarsa kuma ta san me, ta riga ta gama karantar shi. Wai jama'a, kun san da cewa harin da Trump ya ce zai kai a cikin awa 44 nan ya kai shi? Sai dai a cikin kaso 5 na harin, kaso 1 ne ya target, kaso 4 ga baki ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta ɓarar da shi. Wato jiya Jamhuriyar Musulunci bayan ta ɓarar da mugun nufin da Trump ya yi tunanin zai yi, sannan kuma fa kaso ɗayan fa sun kai hari wato matatan ruwan Jamhuriyar Musulunci da kuma matatan wuta, wato refinery na wuta ga baki ɗaya sun kai hari wannan gurin, amma kaɗan da ya shiga a yanzu haka an riga an gyara shi, ba wani matsala. Iran tana zaune da wuta. Amma kuma kun san murtalan da Iran ta yi? Wato jiya Iran ta kai manya-manyan hare-hare a wasu ƙasashe kusan guda biyar na ƙasar nan, kuma an yi mugu-mugun ɓanna. Amma ƙasa ta farko ta fi shan duka a ciki ita ce ƙasar mamaya. Don a yanzu haka Haifa ba ta da wuta. Haifa a yanzu haka duk an bi matatan manta an ƙarasar da shi, kuma sannan ana bi ana lalata masarrafar wutarta da kuma masarrafar ruwa da kuma Tel Aviv. Ƙasa ta biyu kuma a yanzu haka ita ce Kuwait. A yanzu haka magana nake muku, Kuwait ba ta da wuta ita ma, yanzu haka an lalata wutar ƙasarta. Wannan fa harin da suka ce za su kai, American ɗin ta kai, kuma harin da Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta maida, kuma a yanzu haka ta fara maida shi. Tun jiya ta fara maida shi, kuma a yanzu haka cikin daren tana maida shi. Sannan kuma ta bi ta lalata manya-manyan jiragen ƙasar America wanda aka so a yi amfani da su a tayar da su wajen kai harin. Wasu tun kafin su fice a cikin ƙasar an lalata su sama da biyar a wata ƙasar, wata ƙasar kuma sama da huɗu a wata ƙasar. Wato a yanzu haka magana nake muku, Kuwait da Bahrain da Dubai wasu ɓangarorin su babu wuta, an lalata. Sannan kuma a wasu ƙasashen an lalata shirin da suka yi, ko kuma jiragen da suka so su tashi, ko kuma suka je suka yi ɓannar kafin su saukar aka lalata su. A yanzu haka magana nake muku, shirin da suka ce da shirin da Trump yayi ya ce zai yi ɗin nan yayi, kawai Allah ne riga ya kare. Wato ku gane wani abu guda ɗaya: duk mugun nufin da suka yi wa ƙasar Iran, tana ganewa kuma tana karewa, kuma sannan tana mai da mugun nufin su a kansu, kuma yana yin tasiri. A yanzu gashi nan an fara sa wasu ƙasashe a cikin duhu, an fara sa wasu ƙasashe a cikin duhu a cikin daren nan a yanzu haka. Sannan kuma ana bi matatar mai a musamman ƙasar mamaya, ana bi kuma masarrafar wuta ana lalatawa a yanzu haka, don wasu ƙasashe guda uku daga cikin sun fara iban gasarsu. Sannan kuma ƙasar mamaya, Jamhuriyar Musulunci ta ɗau alƙawarin cewa ba za ta ƙara sati ɗaya da wuta ko da ruwa a ƙasar mamaya ba, sati ɗaya ba za ta ƙara ba. Sai dai duk abin da zai faru, duk irin shirin da ƙasar Amerika take da niyya ta yi niyya. Amma wallahi shirin da suka yi mata jiya, wallahi yanzu da ba maganar wuta ba maganar ruwa, sai abin da suka dama za su yi. Da amma Allah da Allah kiyaye, a cikin shirin su kaso 5 sai da aka kakkaɓe kaso 4, har da jiragen ƙasar America da kuma gurin da suka yi target duk an karkaɗe wasu guda, kaso 1 ne faɗa. Sannan kuma an mai da martani. A yanzu haka wasu ƙasashen Larabawan sun fara shiga cikin duhu. Saboda haka da kuma ƙasar mamaya an ɗauki alwashin barinta a cikin duhu, dan yanzu haka tana nan tana ɗiban muggayen missile a daidai wajen masarrafar wutarsu da masarrafar ruwansu da kuma masarrafar matatar mansu da wasu ƙasashen. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wannan shine adalci, wannan shine daidai. Idan kuka nemi rayuwarmu, mu nemi rayuwarku. Idan kuka nemi ganinmu, mu nemi ganinku. Idan kuka nemi shanmu, mu nemi shanku. Idan kuka nemi komi namu, za mu nemi naku. Saboda haka ƙasar Amerika a ƙara shiri kuma. Amma maganar yaudara na cewa za a yi sulhu, a je a yi irin abin da aka ƙara yi, an yi wa Iran ba so ɗaya ba so biyu ba. Yanzu ta riga ta karance ku, ko su gina kuka yi, kai ko tari kuka yi, kai ko ihu kuka yi, Jamhuriyar Musulunci ta riga ta san me kuke nufi barantana. Shi yasa aka ce a rayuwa idan ka san halin mutum ka gama da shi. To Jamhuriyar Musulunci ta san halinku, kuma ta san me za ku yi, kuma ta san me mugun nufin ku. Shi yasa ta take muku shirin da ku kuma kuka rasa gane ya take, sai Allah kawai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Domin shi Babba Hotoro a matsayi ne na bakin jahili, ko da mun kure shi da hujja, to Majalisar Sarkin Musulmi za ta ce bata ɗauke shi malami ba. Amma idan aka samu saƙo da gare ta, to tunda har baƙo ne ya zo Sokoto, ni Murtala Bello na jaye kowane irin sharaɗi. Daga nan yanzu zan je hilin sukuwa. Don haka in ya samu jami'an tsaro na ɓangare ne, ina jira ne zan buɗa mai littattafan da ni ambata, in aza hannu ne in karanta mai. Na faɗa cewa matsala ce da an yi ijima'i a kanta.
Na ambaci littattafai, na ambaci shahi. Ni na aza mahaukacin mai kwano ɗauku littafi zai yi ya buɗa ya ce a gwada mai, ashe jahili na bai yi karatu ba. Saboda haka ni Murtala Bello, sharaɗin da akwai na Majalisar Sarkin Musulmi na jaye, na jaye, na jaye. Don haka yanzu muna son don Allah ya yi bidiyo live yadda muka yi, ya faɗa muna yana wuri kaza. Duk inda yake a Sokoto za mu same shi, saboda yanzu ba mu san inda yake ba. Ya koma cikin wani ɗaki ya kama zage-zage. Ai ba zage-zage za ka yi ba. Ka ce za ka zo Sokoto, kuma ka ce ka zo Sokoto, to me ya kamata? Abin da ya kamata, ka rubuta takarda ka kai Majalisar Sarkin Musulmi cewa kana son kai zama da mu. In ma ba su baka dama ba, sai ka yi bidiyo live ka ce ba su baka dama ba, don ni na san ba su ba jahili dama. To yanzu na jaye ma sharaɗin, na jaye ma sharaɗin. Yanzu abin da ɗaya muka so mu san ina kake. In kuma mu ka kasa faɗa muna inda kake, yanzu nan daga nan mun bar nan za mu je hilin su kuwa, saboda ba mu son wani masallaci kila ko wanda yake da ɓangare da mu ko wanda yake da ɓangare da waɗanda sun ka gayyato ka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
To, assalamu alaikum. Da Allah jama'a, za ku ga raina a ɓace. To ba raina ne ya ɓaci ba, wallahi comment section ɗina ne in na duba sai in ga ana ta rubuta min F1. Me ne muku? Me ne muku za ku je? To F1 kamar ya kwakwa lolo ko kuma fala-fala? Wallahi ni ban san me ma'anar wani F1 ba. An dame ni F1, F1, F1 na ne. Ni da na gama makaranta na fita ma da 9 credit, aji ana rubuta min F1, F1 ta me? Kun samun suna sarkin shinkafa, kun ce wazirin shinkafa, kun ce mun shinkafa kaza, kun yi duk sunan duniya in aka ɗauko ni za a sawa. Mene muku? Yanzu an zo an ɗauko wani suna, an shiga comment section ɗina ana ta ce min F1, F1. Ni ban gane ba. Inda wanda ya sani, dan Allah dan Annabi ya rubuta min yadda zan gane. Amma ni in naji ana ce min F1 ɗin nan, wallahi zan ɗauka ko ta ake ce min fafa lolo ko kuma fala fala ko falke, ka gane, ko dai wani abu haka. Dan Allah dan Annabi kar wani ya zo ya ƙara rubuta min wannan. Ni ba ruwana, ni mafita ta nake nema. Kuma a cikin fina-finai na ma da ne wannan shekarar ba ma wani F1, ba wani menene abu da ya danganci haka. Dan Allah dan Annabi, ni sunana ba wannan ba ne ba, ba F1 ba ne, dan Allah.